Yanzu na je na ce ma Kwankwaso haka gaban yaran shi, wani ba buge ni zai ba.
Yanzu daga ƙarshe me kake so?
No, ina gaya maka ne, in zan je in ce ma Kwankwaso wannan magana gaban yaran shi, wani ba buge ni zai, wani ma kare ni zai yi. Tunda akwai wanda ke cewa in Kwankwaso ya bar musulunci zai bar musulunci. Ah, me kake ni? But amma ban kai matsayin da zan iya gaya masa wannan shawara ba ni da shi a haka. Amma ni mai ƙaunarsa ne, na ji zahin abin da ya yi. Wannan ya nemi mutumin nan mai jam'iyyar nan ya ba shi haƙuri. Ba wai rashin girma ba ne. Babu abin da ya halakar da shaiɗan sai girman kai. To duk inda ake rashin kyautawa ba a kyauta ba. Kuma ina tausaya ma Kwankwaso. Domin ai ya sani muna jam'iyyar APC muka zo muka ce duk wanda ya ƙwace kujerar gida-gida azzalumi. Duk wanda ya hana mutanen Kano zaɓensa azzalumi. Kai dan me za ka yi zalunci yanzu? Dan me za?
Zalunci me?
Jam'iyyar nan akwai mai ita. Jam'iyyar nan zuwa kai kai aranta a tunaninmu. Sai kuka samu matsala tsakaninka da wanda ya ƙirƙiri jam'iyyar nan, wanda ya mata rijista, wanda ya ba ku aro, wanda ya ba ku dama har kuka tsaya zaɓe. Babu shakka Kwankwaso shi ya sa mata ruhi, shi ya sa mata martaba, shi ya sa aka ci zaɓe har aka samu gwamna wanda ba sa mafarkin su iya samun gwamna. Amma duk ko me za ka ce dai ai jam'iyyar su ce. Me ya zama shugaba kaf? Wato ka zama na kana iya wato duk yadda yanayi ya taso za ka iya maganin shi bisa ga adalci. Mu abin da muke faɗa da shi tuntuni zalunci. Kar Allah ka kai mu inda ake zalunci, Allah kada ka ba mu damar mu yi zalunci. Wannan shi ne, idan da ba a kan wannan muke ba, watakila da yanzu na gama yin gwamnan Katsina. Amma baya yiwu mu ga zalunci mu bari. Yadda muka yi rikici da su, shi in bai sani ba, wasunsu sun sani, mun yi rikici da gwamnatin Najeriya akan kujerar Abba Gida Gida. Na ruwana da wani Abba Gida Gida. Ba ta shi nike ba, ta adalci nike yi. Ta menene mutanen Kano suke so aka zaɓa. Ba maganar wani Abba ba ko wani ya taimake ni cikinsu. Yaya wanda ya halicce ni ya bar ni haka, kai me za ka iya min? Me za ka iya mani? Amma idan mutum ya maka mutunci to sai ka rama da mutunci. Kwankwaso ya fi ƙarfin in faɗa mai wata magana. Amma inda aka yi karo da maganar Allah, to ta Kwankwaso sai ta tafi. Wannan magana an yi karo da abin da umarnin Allah da ya hore mu da mai adalci, da ya hane mu da yin zalunci. Duk wanda ke ƙaunar Kwankwaso zai ji zahin da ya ce ya anshe mu wannan mutumin jam'iyyarsa. Me jam'iyya za ta yi maka? Magana da ake ta Kwankwaso ce ba ta jam'iyya ba. Duk jam'iyyar da Kwankwaso ya ɗauko haka za ta zama a wuraren da ake ganin mutuncinsa. To don me sai ka yi zalunci?
To ta tabbata ya anshan koko zargi ne kuke?
A'a, ba magana zargi, har an canza mata logo. Mutumin nan ya yi jam'iyyar shi da mai kayan marmari. Dan menene za ka zo ka canza ka sa littafi da wata hula ta nuna da ilimi ba tare da wani gudunmuwarsa ba a ciki? Idan ba zai iya kamar Kwankwaso a ce baya iya reconciling, me da Hausa reconciling? Ba iya daidaita sasanta tsakaninsa da wannan founder wanda ya ƙirƙiri jam'iyyar. To me ina inda role ɗin shi ke na leadership a ƙasar Najeriya? Har gobe Kwankwaso na ɗaya daga cikin mutanen da muke gani za su kawo mana ma Najeriya abin arziki in sun zama shugaban ƙasa. To idan ko ka ga wanda kake tunanin zai zama wani abu ya kama hanyar zalunci, in kana ƙaunar shi sai ka ji ba daɗi. Duk masu dariya, duk masu zuga shi ya yi wannan, ina inda suke ƙaunarsa? Wannan fa faɗa ne za ka shiga da Allah. To wa zai iya faɗa da Allah? In ka zalunci bawan Allah, faɗa ne da Allah. Jam'iyyarsa ce, in ma jam'iyyar ke so ba shi a bar sa mana.
Ba wanda zai ce gwamnan Kano ba naka bane, ba wanda zai ce 'yan majalisar da suka ci a Kano ba naka ba, ba wanda zai ce wanda ke NNPP kashi 90 cikin 100 naka ne a arewa. Me matsalar ka? Dan me sai an ɓata? Wannan al'ada wadda Kwankwaso aka bashi yana yi ba mai iya gaya mai gaskiya, ita ko wannan al'ada wacce za ta cutar da jama'an Najeriya ne, ta cutar da 'yan arewa, domin kasancewarsa ɗaya daga cikin gwarzon da muke ganin zai iya kawo makasan nan zaman lahiya da kuma ci gaba. Saboda misalan da muka gani a gare shi ba irin na san kai na o'o ba da ya hau.
To wani zai ce kai kana daga cikin waɗanda za su iya fuskantar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaya mashi gaskiya gaba da gaba, ba sai ta hanyar kafafen sada zumunta ko kafafen yaɗa labaru ba. Me yasa ko ka yi tunanin yin hakan?
To ni na kira ku? Ba ku kuka zo ba? Ka taɓa ganin ni 'yan jarida sun tare ni ban faɗa musu gaskiya ba? Kai da kan kwanan nan 'yan Nijar ma, 'yan jarida, ƙungiyar jarida na ƙasa ba Najeriya ba, ba sun aiko mini da kyauta ba. Su suka aiko mini ko? Ni ba ni na je ne ba. Ni in je ma can in ansa ba ni da kuɗin. Na ce musu sai dai su aiko, ba na son wani biki. To yanzu ma ba ku kuka zo ba? A'a, to da kuka zo sai in kore ku? Ko sai in faɗi ƙarya don ta shafi Kwankwaso? Eh? Ni ina so ka sani, shi tun da muka fara gwagwarmaya shi sa'a ya himu, amma ba wahala ba. Mun taɓa kai ma Babangida ƙuduri yana shugaban ƙasa muna majalisa, aka naɗa mu mu biyar mu kai mai kar ya ba da mulki cikin tashin hankali a zaɓen da ya soke na Abiola. Bayan mun gama bashi na dibi Babangida, bayan mun gaisa ya riƙe hannuna na ce maganan nan ta majalisa ce, ni magana ta da kai ka sake duba zaɓen nan domin gaskiyar magana ba a yi ma Abiola adalci ba. A great man Babangida, Babangida leader ne, ya yi murmushi, shugaban ƙasar soja, commander in chief. Yanzu na je na ce ma Kwankwaso haka gaban yaran shi wani ba buge ni zai ba.
Yanzu daga ƙarshe me kake so?
No, ina gaya maka ne, in zan je in ce ma Kwankwaso wannan magana gaban yaran shi wani ba buge ni zai ba, wani ma kare ni zai yi. Tunda akwai wanda ke cewa in Kwankwaso ya bar musulunci zai bar musulunci. Ah, me kake ni? But amma ban kai matsayin da zan iya gaya masa wannan shawara ba ni da shi a haka. Amma ni mai ƙaunarsa ne, na ji zahin abin da ya yi. Wannan ya nemi mutumin nan mai jam'iyyar nan ya ba shi haƙuri. Ba wai rashin girma ba ne. Babu abin da ya halakar da shaiɗan sai girman kai. Ko? Dukkanmu muna da elements na irin wannan girman kai, ka ce kai kaza bai isa ba. Ko ba haka ba? To kuma ba yana cutar da mu ba? Ka gane ko? In gwamnan Katsina bai kira ni ba, ba zan ba, bai isa ba. Bai cutar da ni ba? Misali nike maka. All dukkanmu wasu muna da irin wannan, musamman 'yan siyasar da suka taso tun ta da suka samu wannan horo na wannan lokacin. Saboda haka mutumin nan ne kamar mutum ne ya baka gona sai kai noma. Amfanin ne naka. Amma gonarsa ce ai ka samu amfani. Dan me za ka ƙwace masa? Sai ce yana son gonarsa, ba sai ka bashi abin shi ba ka ɗauki amfaninka? A maganar da nake da Abba Gida Gida da makarraban wanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, in ba Kwankwaso ya kawo ta ba za ta ci? A'a, to wani zai ƙwace mai su? In kana son jam'iyyar ka ban baka? Eh? Ban baka tunda akwai crisis, ba ka rasa zaɓen ya riga ya yiwu, wanda suka ci zaɓe sun ci, rigima ta taso, dama doka ta ba da dama in akwai rikici kana iya canza jam'iyya ko da an zaɓe ka. To abin da ke kotu wajen biyar, menene na sai ka je ka zauna ka karɓe masa jam'iyyarsa? To wannan muna gaya maka da babban murya ba daidai ba ne. Kuma duk wanda ya bari kana wani a matsayinka wanda ake hange zai zama shugaban ƙasar Najeriya, wannan ba daidai ba ne ba.